Muna kira ga sauran 'yan takara da ke cikin wannan jam'iyya da su duba Allah, su duba maslaha, su janye wa Miƙati domin su taru su mara masa baya domin ganin an kai ga nasara, kuma an kai ga nasarar korar jam'iyyar APC mai mulki wacce ta damu al'umma. Tarihin rayuwar Mai Girma Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati MNI. Mai Girma Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati MNI ana yi masa kallon jagora na gari kuma ƙwararre mai cikakken ƙarfi a fannoni na ilimi, zamantakewa, ɗabi'a, tattalin arziki da harkokin duniya. A matsayinsa na mai neman kujerar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar ADC, rayuwarsa da aikinsa sun nuna tubali mai ƙarfi, ladabi, gogewa da sadaukarwa ga hidimar jama'a. Farkon rayuwa da ilimi. An haifi Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati a ranar 23 ga watan Afrilu a shekarar 1964 a wani gari da ake kira Dogon Dawa, ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Ya yi karatu a Government Secondary School Birnin Gwari daga Satumba 1976 zuwa Yuni 1981. Daga nan ya samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero Kano a watan Yuli 1981, inda ya kammala a watan Yuni 1985 da digirin farko na kimiyyar lissafin kuɗi, BSc Honours, da matsayi na Second Class Upper. Bayan kammala karatunsa, ya yi bautar ƙasa a National Oil and Chemical Marketing Company PLC, wanda yanzu ake kira da Conoil, Port Harcourt daga Agusta 1985 zuwa Yuni 1986. Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati ya fara aikinsa a shekarar 1986 da Hukumar Tara Harajin Cikin Gida ta Jihar Kaduna a matsayin Inspector of Tax. A watan Janairu 1987 ya koma tsohon Continental Merchant Bank, Lagos a matsayin Senior Analyst a fannin Cooperative Finance, inda ya yi aiki kusan shekara 10. A lokacin aikinsa a bankin ya yi aiki a muhimman sassa da dama, ciki har da Operation, Import and Export, Credit and Marketing, Treasury, da Financial Service. Ayyukansa sun haɗa da tantance lamuni, kula da alaƙar kwastomomi da tallata kayayyakin banki. Zuwa shekarar 1992 ya kai matsayin shugaban Debt Conversion Unit. Tsakanin 1992 zuwa 1993 ya halarci Jami'ar Wales, Bangor a Birtaniya ƙarƙashin tallafin karatu na British Council Foreign and Commonwealth Office Chevening Scholarship, inda ya samu digirin digirgir na biyu a fannin Banking and Finance. Bayan ya dawo, ya ci gaba da aiki a CMB zuwa watan Yuni 1994, inda aka naɗa shi shugaban Capital Market and Advisory Service Group. Ya riƙe muƙamin har zuwa Yuni 1996. A wannan lokaci ya taka muhimmiyar rawa wajen rage bashin waje na Najeriya wanda ya haura dala biliyan 2 ta hanyar shirye-shiryen debt buyback da debt conversion. A shekarar 1996 ya shiga Lakeside Investment Limited, Lagos a matsayin Deputy General Manager a shekarar 1998, kuma ya koma Timeline Consult Limited a matsayin Managing Consultant, inda ya jagoranci ƙungiyoyin masu ba da shawara tare da kula da ayyukan kamfanin na tsawon shekara 3. A watan Afrilu shekarar 2001 ya shiga Liberty Bank PLC a matsayin Assistant General Manager, inda yake kula da rassa, International Control da ayyukan ɓangaren gwamnati kafin ya bar aiki da kansa a watan Mayu na shekarar 2002. Daga baya ya shiga Dangote Group, inda ya yi aiki a matsayin Group General Manager mai kula da Administration, Human Resources, Corporate Affairs, Property of Environment. Daga nan ya zama Group Head of Treasury, kuma a halin yanzu yana aiki a matsayin Special Adviser ga Vice President na rukunin kamfanonin. Wannan babban kamfani yana da ma'aikata sama da mutum 12,000 tare da yawan kuɗin shiga sama da naira biliyan 150. Horaswa da ƙwarewar sana'a. A tsawon rayuwarsa ta aiki, Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati ya halarci darussa da shirye-shiryen horaswa masu yawa a gida da ƙasashen waje. Yana cikin waɗanda suka yi karatu a Galilee College, Isra'ila, Intrados IMG Amurka, DC Gardner, Birtaniya, Euromoney, Birtaniya, da Pan African University Lagos Business School. Haka kuma ya halarci taron International Conference on Islamic Economics na Islamic Development Bank a Jami'ar Loughborough, Birtaniya. Membobin ƙungiyoyin sana'o'i da ya zama ya kasance memba na ƙungiyoyin sana'o'i da dama, ciki har da Association of Nigeria Accountants of Nigeria, Chartered Institution of Management, Public Relations Society of America, Cost Management Institute of Nigeria, Nigerian Institute of Management, Chartered Institution of Panel Management of Nigeria. Gogewa ta ƙasa da ƙasa, hulɗarsa da jama'a.
Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati ya yi tafiye-tafiye zuwa sassan ƙasashe daban-daban na duniya, ciki har da Amurka, tsohuwar Tarayyar Soviet, Birtaniya, Jamus, Faransa, Saudiyya, Libya, Belgium, Finland, Netherlands, Isra'ila, India da ƙasashe da dama na Afirka. Waɗannan tafiye-tafiye sun ƙara masa hangen nesa na duniya da ƙwarewar jagoranci. Haka kuma yana yawan yin sharhi akan al'amuran tattalin arziki a manyan kafafen yaɗa labarai, ciki har da BBC Hausa Service, Voice of America, Channels TV, Federal Radio Corporation of Nigeria, Deutsche Welle Radio da Voice of America. Rayuwar Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati ta haɗa ilimi mai zurfi, nasarori a fannin sana'o'i, gogewar duniya da sadaukar da kai ga ci gaban ƙasa. Burinsa na zama gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ya ginu ne akan tarin gogewa mai yawa da kuma hangen nesa mai kyau domin ci gaba mai ɗorewa. Da wannan ƙwarya-ƙwaryen kyakkyawan tarihi da gogewa na Honorable Shu'aibu Idris Miƙati muke ganin dacewarsa na riƙe wannan kujera fiye da dukkan sauran 'yan takarkarun da muke da su a cikin wannan jam'iyya ta ADC. Saboda haka yasa muka kira taron manema labarai domin sanar da al'ummar duniya cewa waye Honorable Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati da kuma bayyana wa al'umma cancantarsa da dacewarsa ta neman wannan kujera. Bayan haka, muna kira ga sauran 'yan takara da ke cikin wannan jam'iyya da su duba Allah, su duba maslaha, su janye wa Miƙati domin su taru su mara masa baya domin ganin an kai ga nasara, kuma an kai ga nasarar korar jam'iyyar APC mai mulki wacce ta damu al'umma. A ƙarshe, muna ƙara jawo hankalin dukkan iyayen jam'iyya tun daga matakin ƙasa, jiha, shiyoyi, yankuna da mazaɓu da sauran 'ya'yan jam'iyyar masu kima, masu ikon faɗa a ji, da su tsaya tsayin daka domin tabbatar da abin da ya dace da kuma maslahar al'umma. A matsayina na ɗaya daga cikin jagorori na wannan tafiya, sunana Comrade Abubakar Idris Ɗan Habu. A ƙarshe, za mu yi amfani da wannan dama domin miƙa saƙon godiyarmu ga al'ummar da suka halarci wannan taro da 'yan jarida da sauran dukkanin al'umma da suka ba mu gudunmawa domin gudanar da wannan taro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.